Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga Allah mai kowa mai komai, buwaye gagara misali, wanda ya sake haɗa mu a wannan safiya ta 24 ga watan Ramadan 1447 bayan hijira, wadda hakan ya zo daidai da 13 ga watan 3 2026, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wadda muke gabatarwa a kowace safiya ta Ramadan a wannan masallaci da ke nan ƙofar Late Alhaji Muhammad Atiyaye da ke nan Tudun Wada a cikin garin Potiskum, jihar mu ta Yoban, Najeriya. Muna ci gaba da tafsiri a cikin Suratu Yusuf alaihi salatu wassalam, kuma jiya mun tsaya kan aya ta 100, wadda yau malam zai sake maimaita mana karatun aya ta 100. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya fahimtar da mu daidai, ya datar da mu da daidai, ya ba mu ikon aikata daidai, ya azurta mu da ikhlasi. Innahu tabaraka wa ta'ala waliyyu zalika wal qadiru alai. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
Kamar yadda jiya muka fassara wannan aya, wa rafa abawaihi alal arsh, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ɗaukaka iyayensa guda biyu, mahaifinsa da mahaifiyarsa. Akwai malamai da yawa na tafsiri waɗanda suke cewa mahaifinsa da mahaifiyarsa, mahaifiyarsa wato ‘yar uwar mahaifiyarsa, ba mahaifiyarsa wacce ta haife shi ba, saboda mahaifiyarsa ta rasu tun yana ƙarami. Haka da yawa daga malaman tafsiri suka ce, wanda wannan babu wata hujja a kai, kuma ya ci karo da zahirin Alƙur'ani, domin Alƙur'ani in ya ce al'abawani yana nufin uwa da uba, babi ne na taglif. Saboda haka ko alwalidani ana nufin dai uwa da uba. Saboda haka da ya ce abawaihi yana nufin mahaifiyarsa da ta haife shi da mahaifinsa. Ya ɗora su alal arshi, a bisa karagarsa, wa karru lahu sujjadan, sannan sai suka faɗi lahu gare shi suna masu yi masa sujjada. Wanda wannan cewa sun masa sujjada, wace irin sujjada suka yi masa? Sujjada ce ta inhina'i, ta risinawa da girmamawa, wato ta runkufawa, ko kuma sujjada ake nufi ta kaiwa goshi ƙasa? Malamai sun yi zantuka guda biyu, kamar da yadda aka sani, hatta a sujudul mala'ikati li Adam, sujjadar da mala'iku suka yi wa Annabi Adam alaihi salam, ita ma malamai zantuka biyu suka yi akanta: sujjada ce ta kaiwa goshi ƙasa, ko kuma sujjada ce ta inhina'i, risinawa, runkufawa? To kowanne daga cikin zantukan guda biyu an samu malaman da suka tafi ya zuwa gare shi. Waɗansu malamai suka ce sujjada ce wato ta kaiwa goshi ƙasa, don a shari'a su wannan ba laifi ba ne.
Dan ka yi sujjada ma wani, ka kai goshinka ƙasa da niyyar girmama shi, wannan ba laifi ba ne. Amma a cikin shari'ar mu, domin dukkan wani nau'i na aikin addini a tsantsanta shi ga Allah shi shi kaɗai, sai aka shafe wannan. Baya halatta ga wani ya yi ma wani sujjada. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha." Da zai yiwu na ba da umarni ga wani ya yi sujjada ga wani, da na umarci mace ta yi sujjada ga mijinta. Saboda haka a shari'ar mu an soke wannan, amma su a shari'ar su wannan ba laifi ba ne. Shine wa kharru lahu sujjadan. To kuma wannan mas'alar ta sujjada, sun faɗi gaba gare shi suna masu sujjada. Menene alakar wannan kuma da tsuguno? Tunda mun ji dai an ce a shari'ar mu wani yayi sujjada ga wani haramun ne, an soke wannan. Yan uwan Annabi Yusuf ɗin nan da mahaifansa guda biyu, sawa'un faɗuwa suka yi gabansa suka yi sujjada ta kaiwa goshi ƙasa, ko kuma risinawa suka yi suka runkufa, shine ma'anar sujjadan. Domin a Larabci lafazin sujud ɗin yana gaskatuwa akan wannan ɗin ma, an gane? Wato wannan risinawa da za a yi haka a Larabci, shi ɗin ma kalmar sujjada tana gaskatuwa a kansa. Duk da cewa almutabadiru ila zihni, abin da yake zuwa a karan farko in an ce sujjada shine kaiwa goshi ƙasa. Shi yasa ma waɗanda suka ce sujjada ce ta kaiwa goshi ƙasa, wato su ne suka fi yawa cikin malamai, kuma zancensu shine ya dace da zahirin Ƙur'ani, don duk wani mai sauraro in aka ce sujjada, abin da yake fara hararowa kenan, cewa an kai goshi ƙasa. To saboda haka sawa'un sujjada suka yi ta kaiwa goshi ƙasa ko sujjada suka yi ta risinawa, ta dukawa, menene alakar wannan kuma wato da tsuguno? Ina jin kun fahimta. Mu dai a shari'ar mu an ce an shafe wannan, la yajuzu li ahadin an yasjuda li ahadin. Mu a shari'ar mu bai halatta wani yayi ma wani sujjada ya kai goshinsa ƙasa ba. To sai kuma mas'alar tsuguno, wanda malamai na tafsiri a ƙarƙashin ayan nan a wannan gabar suke magana a kanta. Menene halaccin wani ya tsuguna ma wani? Ina jin an fahimta. To in mutum ya karanta maganganun Imamul Qurtubi rahimahullahu ta'ala cikin Aljami li Ahkamil Qur'an, ya tattauna wannan mas'alar da kyau ƙwarai da gaske, ya kawo duk zantukan malamai. Zance dai mafi inganci a taƙaice, bana so abun ya ta wannan, kunga tafiya ta tafi. Wani ma yana tsammanin wai yau rufewa za a yi, to ba rufewa za a yi ba. To amma dai mu ma mun so da an rufe din yau. To amma wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Sai ya zama ina so mu tattauna akan maganar rufewar tunda aka shigo cikin satin nan. Kullum aka zo ɗauka na za mu taho, sai na yi ta saƙawa za mu yi maganar a hanya, wai yaushe ne ma za mu kulle ni saboda Juma'a. To amma sai ya zama ba mu samu mun yi magana ba har yau Juma'a ta zo ta. Kaga maganar rufewa ba za ta yiwu ba. To amma abin da ya rage mana ɗan kaɗan ne ƙwarai da gaske. To shi yasa yanzu muna ririta abin, duk wani abu da zai ja mu a yalwata bayani muna ƙoƙarin mu yi masa dungu, mu kauce masa. Saboda haka a Imamul Qurtubi a duk maganganun da ya kawo, abin da dalilai suka nuna ita mas'alar tsuguno, abin da yasa zan tattauna ta a taƙaice, saboda kun san mas'alar tsuguno yanda ta zo mana a kasan nan, da yanda aka zafafa ta, ake mata idilaƙin sunan shirka, haka ake cewa shirka ne. Saboda haka wanda wannan sunan na shirka ya mata girma, ya mata girma, kuma ya yi muni ma a sake shi a kanta. To saboda haka sai ake mata idilaki, ana cewa ai da kuma waɗanda suka yi sakaci. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi cewa yaya ɗayanmu zai yi wa ɗan uwansa idan sun haɗu?
Ma'ana, ya ya kamata gaisuwar tsakaninsu ta kasance, kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas wanda yana cikin Musnadu Ahmad. Ya ya kamata ɗayanmu ya gaisa da ɗan uwansa idan sun haɗu? Aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shin tsuguna masa zai yi? Yace a'a. Shin rungumarsa zai yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a'a. Shin musafaha zai masa, ya masa sallama? Manzon Allah ya ce eh. Wato sallama zai masa, su yi musafaha. Wannan ita ce attahiyyal islamiyya, wato gaisuwar da musulunci ya zo da ita, kuma babu bambanci tsakanin babba da ƙarami. Haka tsarin yake a musulunci. Malami ne da almajiri, mahaifi ne da ɗansa, wani da ƙaninsa, ubangida ne da yaransa. Haka ake son gaisuwa a musulunci. Ku ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ku yi musafaha da junanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musafahan nan fa idan kuka yi, ba za ku raba hannunku ba sai an gafarta muku zunubanku. Ina jin kun fahimta. Al'amura da suke da alaƙa da addini ba a sako maganar wane babba ne ko wane bai kamata ba. Wato al'ada ce da muka saka a zuciyarmu. Shi ya sa ma wato wannan tsuguno, in an haɗu tsakanin babba da ƙarami, sai shi ƙarami ya je ya tsuguna, al'ada ce, kuma al'adar ta a'ajim, gwarawa, mutanen Afirka su ne suke da wannan. Hatta shi kansa al-Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya tsawaita magana akan wannan, cewa al'ada ce ta a'ajim, wato waɗanda ba Larabawa ba. Su Larabawa al'adar su ba su san wannan ba. Shi yasa an kaje irin su Bature bai san wannan ba. Kai ne tun da wannan al'adar ta yi kaka gida, ta daskare a cikin kwakwalwarka, to sai ka ga cewa in ba wannan aka yi ba, ai kawai ba a girmama babba ba. Ina ji an gane. Amma an ka samu wanda ba al'adarsa ba ne, in kai ma shi mamaki, to ko ba ka da hankali ne kai ya kai haka? Shi ba abin mamaki ne a wajen, saboda ba al'adarsa ba ne. Shi abin da ya sani, in an haɗu, ko ma dai mecece al'adar ku, ko yaya kuke, da musulunci ya zo, ya zo muku da gaisuwa wacce tafi daɗi kuma tafi dacewa. Yanzu irin mu da muka taso, misali, duk da cewa mu ma mun taso tsugunan muke, amma daga baya kuma da muka saba da wannan, har ta ƴaƴanmu, wato in mun haɗu da su kawai sallama ne, sai mu yi musafaha da su. Ba ma jin cewa wai su haɗa hannu da mu su yi musafaha da mu ba su mutunta mu ba ko ba su girmama mu ba. Wannan kuma ba yi da alaƙa da ganin girmanka a cikin zuciyarsa. To mu 'yan Afirka, yana cikin abin da yake ba mu wahala shine duk lokacin da wata al'ada ta addini ko wata halayya ta addini ta ci karo da wani abu na al'adar mu, to mu al'ada ta ne mana tasiri. Musamman kuma da aka samu malamai waɗanda suke wato masu son rai, wanda in suka zo kan wannan matsalar wato ba sa insaf, sai su ɓuya a bayan wannan wakarru lahu sujjada, sai su ci gaba da bayanin, to dama yana da kyau babba ya girmama ƙarami, a ƙarami ya girmama babba. Saboda haka sai su tabbatar da matsalar tsuguno. Amma da za a ce ɗauko littafi ka buɗe ka karanta, wallahi abin da ke cikin littafi saɓanin abin da yake faɗa ne. Saboda ya san wannan ya fi kusa da ya kama hankalin jama'a, shi yasa sai ya musu takaririn matsalar, saboda wato shine ya fi kusa da tunanin awam, shi ya fi kusa da tunanin gama gari, sai su ɗauka cewa to kaga wannan shi kenan. Kuma su ne ma suka yi ta ingiza mutane, su waɗannan malaman wanda suka fifita gargajiya da al'ada akan addini, su suka yi ta ingiza dattawa, har kaga dattijo yana cewa zai yana ikirarin zai tsine wa ɗansa saboda wai baya tsugunawa ya gaishe shi, sai dai ya mai sallama, ya mai musafa. To abin da mu kuma muke cewa, idan kai babanka ya fito daga wannan nau'in ko iyayenka haka suke, sai ka bi su a yanda suke. Shi wannan tsugunan maƙurarsa bid'a ce, amma ce masa shirka ne, wannan kaucewa hanya ne, wannan wuce iyaka ne cikin addini, juya addini ne, zafafa addini ne, zafin kai ne a cikin addini, tsaurin kai ne cikin addini, shigo da abin da baya cikin addini ne, a bashi hukuncin da ba nasa ba. Kiran wannan tsugunan a ce masa wai shirka, duk malamai da suka yi rubutu kakaf, in zaka biya littafin duniya gaba ɗaya na kowace mazhaba, ba malamin da ya taɓa furta haka. Ina jin kun fahimta. Ba wani wanda ya taɓa cewa shirka ne. Kun san yadda da'awa ta zo a kasan nan ta sunna da zafi, Bayan bayyanar ƙungiyar Izala, akwai abubuwa da yawa wanda an girmama hukuncinsu, wato an kausasa magana a kansu. Wasu abubuwa ne wanda ba su kai a ta rigima a kansu ba, amma sai i zama an girmama su, irin su matsalar taron suna da makamantansu, wanda waɗannan duk waɗansu abubuwa ne wanda suke ba su ma da alaka da addini. Yanzu kamar ibn taron suna matsala ce kawai ta al'ada, amma sai kaga wani saboda mutane suna son addinin, sai ya za kuma ilimin addinin ya yi ƙaranci. Ina nufin a wancan lokacin. To saboda haka in ka samu mutum yana da son addini, yana da hamasa kenan ta addini, sannan kuma yana da ƙarancin ilimi, to fa zai ɓata abu da yawa. Sau da yawa ma yakan ɓata fiye da abin da ya gyara. Yufsidu aksara mimma yuslih, zai yi ta ɓata abin da ya fi abin da yake gyarawa. Wato sai zama abin da ya ɓata ya fi wanda yake gyarawa yawa. To akwai abubuwa da yawa, matsaloli da yawa wanda an yi ta sakin hukunci a kansu, wanda wannan hukuncin ya yi zafi. Shi tsuguno, duk abin da malamai suke cewa a bidi'a ce, bidi'a ne makurarsa. Abin da musulunci ya zo da shi na sunna wanda yake tabbaci a cikin hadisai shine sallama. Tahiyyatan min indillahi, haka Allah ya kira ta, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ta musamman daga Allah. Tahiyyatu ahlil janna wa tahiyyatu ahlil jannati salam. Gaisuwar yan aljanna kuma shine sallama. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ta fuskar musulunci kayi abin da ya dace. Shine asalin gaisuwa a musulunci. Dan haka Allah ya kira ta da tahiyya. Wa iza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Ita ce asalin gaisuwa a musulunci. Duk wanda ya ce assalamu alaikum yayi sallama, yayi gaisuwa a musulunci. Ita ce gaisuwar musulunci. Duk abin da za a ƙara, wannan al'ada ta zo da shi, ina kwana, ina wuni, ina gajiya, ina menene, wannan duka al'adu ne. Amma asalin gaisuwar shine assalamu alaikum. Haka Allah ya kira ta, wa iza huyyitum bi tahiyya. Sannan a can a ƙarshe ƙarshen abin nan kuma Nur ya ce tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Allah ya kira ta da gaisuwa ta musamman daga Allah, kuma Allah ya kira ta da gaisuwa mubaraka mai albarka, kuma ita ce gaisuwar duniya da lahira. Duk annabawa ita suka yi. Ina jin an fahimta. Duk annabawa sun yi ta. Shi yasa har a cikin Bible, da Old Testament da New Testament, duka maganar tana nan. Duk littattafa kutubu samawiya abin da yake tabbace kenan a cikin su. Sannan kuma haka har su ma 'yan aljanna, wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Saboda haka la yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salaman, salamun qawlan min rabbir rahim. Saboda haka wannan ita ce gaisuwa ta 'yan aljanna, shine abin da yake tabbace a Qur'ani. Sannan ita kuma musafaha, falalar da ke cikinta, in kuka yi an gafarta muku zunubi. Wancan hadisin na Anas da na ambata, man an tambayi manzo Allah, yaya mutum ya kamata yayi da dan uwansa in sun haɗu, yaya ya kamata su gaisa? Shin tsuguna mai zai? Manzo Allah ya ce a'a. Shin rungumarsa zai? Manzo Allah ya ce a'a. Kamar kenan a cikin nan an hana mu'anaka, wato ka rungumi dan uwanka. To amma kuma wasu hadisai sun tabbatar da mu'anaka. Sai malamai suka ce me da mu'anaka kullum kullum? Kun rabu da dan uwanka yanzu, can bayan awa 2 kun haɗu, eh ku mu'anaka. Bayan kuma awa 3 ma kun ƙara haɗuwa, shi ne ku zo ku mu'anaka. Ina ji an fahimta. Waya manzo Allah ya hana wannan. Wannan ya saba hadisi. Amma kun daɗe ba ku haɗu ba, ya dawo daga tafiya, ka dawo daga tafiya, kila an ɗau tsawon kwanaki ba a haɗu ba, ko an ma ɗau watanni ba a haɗu ba, ko an ɗau satikai ba a haɗu ba, ko ma an yi shekaru ba a haɗu ba, abokinka ne, ɗan uwanka ne, to wannan haɗuwar ta farko, to wannan kan yana da kyau. Magabata sun kasance suna wannan. Sai a yi mu'anaka, wato a rungumi juna, saboda me? Saboda shauƙin juna. Ina jin an fahimta. Ko ɗalibai ne an tafi hutu, kaga an kwana biyu ba a tare, an dawo makaranta, to za ka ga farkon haɗuwan nan duk wanda ya haɗu da ɗan uwansa za a rungumi juna. To wannan kuma shi wato babu laifi, ma'ana yin sa koyaushe a mai da shi wani abu na dimun da'imun, duk yadda aka haɗu a musafaha ita ce duk sanda kuka haɗu ku yi musafaha. Shi yasa ma in kuka yi ba za ku saki hannuwanku ba sai an gafarta muku zunubanku. Shi yasa ma ake son ko sallar asuba ka yi ƙoƙari ka samu wanda akalla dai za ku yi wa juna sallama, ku yi musafaha. Saboda bayan falalar da ka samu ta jam'i, Sannan kuma ka samu falalar yin musafaha da ɗan uwanka, a gafarta muku zunubanku. An gane wannan da kyau? To saboda haka dai, wato a wannan kenan game da mas'ala ta tsuguno, wanda duka malamai suna bayyana wannan a ƙarƙashin wa karru lahu sujjada. Wa qala, Annabi Yusuf ya ce, ya abati, ya babana, haza ta'wilu ru'yaya min qablu, wannan shine fassarar mafarki na tun da can. Ita kalmar ru'ya, wato da kalmar alhulum, duka suna nufin mafarki. Kalmar ru'ya tana nufin mafarki, kalmar alhulum ita ma tana nufin mafarki. Amma Ƙur'ani a tsari wato da ya sauka da shi da salo irin na Alƙur'ani, yakan samun kalmomi guda biyu waɗanda suke asalinsu suna cikin mutaradifat, wato waɗanda suke zuwa cikin ma'ana guda. Idan an ce waɗannan kalmomi ne mutaradifat, kalmomi ne da yawa amma duka a cikin ma'ana ɗaya suke zuwa. Ina jin an fahimta. So wannan shi ake cewa mutaradif, kalma kaza da kalma kaza su zo a cikin ma'ana guda ɗaya, wato abu ɗaya suke nunawa. Sannan kuma akwai mushtarak, al-mushtarakul lafzi, shi kuma lafazi ne guda ɗaya amma yana nuna ma'anoni da yawa. Wannan kuma lafuza ne da yawa amma kuma ma'ana ɗaya suke nuni gare ta. To wannan shi yana cikin mutaradif. Shi kalmar ar-ru'ya da al-hulum suna cikin mutaradifat, kalmomi ne wanda suke nuna ma'ana ɗaya. To Qur'ani yakan samun kalmomi guda biyu wanda suke nuna ma'ana guda ɗaya, ina jin kun fahimta, sai ya raba tsakaninsu, sai ya ba ma wannan wata ma'ana ta musamman, wannan kuma sai ya bata wata ma'ana ta musamman. Kamar yadda yawa kalmar ar-ru'ya da al-hulum, abinda kalmomin guda biyu suke nufi shine a asalin Larabci shine mafarki, amma Alkur'ani sai ya taƙaita wannan ga kyakkyawan mafarki, mafarki na bushara. Ina jin kun fahimta, mafarki na bushara kamar wanda yau na yi kenan. Eh, an ga kun san mafarki bushara ce, ka yi kyakkyawan mafarki wanda kai da kanka zaka tashi kana murmushi, murmushi na jin daɗin abin da ka kalla a cikin mafarkinka, ka tashi da karsashi. Baccin da kai ma ba mai yawa bane, amma ka ji ka samu wani energy, ka samu wani kuzari na musamman saboda daɗin mafarkin da kai da jin daɗin abin da ka gani a cikin mafarkinka. To ar-ru'ya tana zuwa ne, ta zo sau bakwai. Qur'ani ya isti'malinta sau bakwai da wannan lafazin ar-ru'ya, banda mushtaqat ɗinta. To abin da take nunawa shine kyakkyawan mafarki. Dukka bi ma'anonin da kyau ka gani. La taqasus ru'yaka, mafarkin da Annabi Yusuf ya yi irin mafarki ne mai kyau ne. Ina jin kun fahimta. Kaga sai aka yi amfani da wame? Da kalmar ru'ya. Saboda haka ya ce la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, hadha ta'wilu ru'yaya min qablu. Ita kuma kalmar hulum, kaga wa'ancan da aka karanta musu mafarkin ba su gane ba, suka ce abghasu ahlam, jam'u hulum, wa ma nahnu bi ta'wil ahlami bi alimi. Saboda haka shi kuma sai ya zama yana zuwa ne ga mafarki mai tsoratarwa, mafarkin da yake ɗauke da barazana. Kuma in ka duba mafarkin na shi Al-Aziz, in ka duba mafarkin, ai barazana ce a cikinsa, tunda ishara ne cewa za a yi shekaru na wahala, za a shiga wahala. Ina jin kun fahimta. Saboda haka suka ce wa ma nahnu bi ta'wilil ahlami bi alimi. Kamar kalmar tajassus ne da tahassus. A asalin alma'anar lugawi waɗannan kalmomin ma'anarsu ɗaya, tajassus da tahassus, amma Qur'ani sai ya raba su. Fasta'mala lafzat tahassus fil khair wa tajassus fil shar. Shi yasa ce fatahassasu min Yusufa wa akihi wala tai'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqaumul kafirun. Kaga sai ya kawo tahassus wajen zaƙulo labari mai kyau na alheri, amma tajassus kuma ya ce wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan. Sai aka sako shi cikin jerin manhiyat, ababan da aka yi hani game da su. Saboda haka wannan duk yana cikin salo na Alkur'ani mai girma. Shi ne haza ta'wilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan qad ahsana bihi iz akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga ash-shaytanu bayni wa bayna ikhwati. Anan ma Annabi Yusuf yayi dai halayyar ta manya, Halayyar manya wajen yafiya, in sun yafe sun yafe, ko da zaurance da kowane irin yanayi ko da kowane irin salo, wannan abin da suka ce sun yafe ba za su ƙara ɗauko shi ba, dan ma kar wadda abin ya shafa ya ji wani abu a zuciyarsa. Yanzu a nan ya ce min ba'adi an nazaga shaitan, sai ya nuna duk abin da ya faru tsakaninsa da 'yan uwansa dan hankalinsu ya kwanta, su daina jin komai a ransu. Sai ya ce min ba'adi an nazaga shaitan, bayan shaitan ya yi ziga ya ɓata baini wa baina ikhwati, tsakanina da 'yan uwana. Wato sai ya jingina abin wa shaidan, duk abin da ya faru tsakaninsa ɗin nan da 'yan uwansa, shaidan shine sanadi, shaidan shi ya kulla, shaidan shi ya jawo, don haka kenan shine abin zargi. To wannan ma duka yana cikin halaye na manya. Min ba'di an nazaga shaitan baini wa baina ikhwati inna rabbi latifun lima yasha innahu huwal alimul hakim. To wannan ayar tana tabbatar da cewa wato a iyayen Annabi Yusuf alaihi salam sun baro Sham sun dawo Misra, sun ƙauro daga inda suke wajen zaman su na asali sun dawo wato a ƙasar Misra, musamman da ya ce udkhulu Misra insha Allah wa amini. Saboda haka sun riga sun dawo Misra da zama. Annabi Yaqub ya rayu tare da iyalinsa, tare da ɗansa Annabi Yusuf da sauran iyalansa, ya zauna a Misra. Malamai sun yi ta maganganu shekara nawa, yau su ce ya shekara 40, wasu ce ya shekara 40 da kaza bayan ƙaurowarsa Misra kenan suna rayuwa tare da iyalansa a nan. Saboda haka lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe sai ya yi wasiya cewa idan ya rasu to lalle lalle yana buƙatar shi ɗansa Yusuf ya ɗauke shi, ya ɗau gawarsa ya kai shi can inda kaburburan iyayensa da kakanninsa suke, wato inda aka binne Annabi Ishaq da sauran manyan annabawa can Baitul Maqdis kenan. Kuma hakan din ne ta faru. Annabi Yusuf ya zartar da wasiyar mahaifinsa, ya ɗauki mahaifinsa ya kai shi can biladu Kan'an, ya je ya binne shi inda iyayensa suke. An gane? To haka kuma shi ma Annabi Yusuf ɗin shi ma haka yayi wasiya, ya ci gaba da rayuwa. Shi ma shekara nawa yayi bayan mahaifinsa? Shi ma nan malamai sun yi ta maganganu, su ce ya shekara 40 bayan mahaifinsa, su ce ya shekara 80 bayan mahaifinsa, su ce ya shekara kaza bayan mahaifinsa. Haka dai aka yi ta maganganu, su ce a'a, jumlar shekarun da ya yi ma duka a duniya shekara 120 ya yi a duniya shi Annabi Yusuf. Saboda haka bayan kafin mahaifinsa wato ya yi shekara kaza, lokacin da aka je aka jefa shi a rijiya shekarunsa kaza ne. Sannan kuma wato ya zo ya zauna shekara kaza a gidan Al'aziz kafin ya tafi kurkuku. Sannan a gidan kurkuku Allah ya ce ya zauna bid'a sinin, ya zauna shekara 9 ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma daga baya wato ya zo ya haɗu da mahaifinsa. Lokacin da ya haɗu da mahaifinsa yana shekara kaza, kuma suka rayu shekara kaza da mahaifinsa ya rasu, bayan mahaifinsa ya rayu. Ma'ana dai waɗannan tafasil ɗin Qur'ani dai duk bai ambace su ba. Kuma kai mai sauraron wannan kissar baka da wata buƙatuwa zuwa ga kasan shekara nawa suka yi, dan ba wata fa'ida da za ka samu a ƙarƙashin haka. Da a ce akwai fa'idar da Allah zai kawo, amma tun da kaga Allah bai kawo ba, ya nuna ba wannan ne darasin da ake so ka koya a cikin kissar ba. Saboda haka wato wannan yana cikin abin da ake nakaltowa daga kutubul Isra'iliyat, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu gaskata, kar mu karyata. To saboda haka shi ma Annabi Yusuf lokacin da wato ya ji shauki ya kama shi zuwa ga haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala, to shine yayi wannan addu'ar wadda za mu karanta ta. Na'am.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Lokacin da rayuwar Annabi Yusuf ta zo ƙarshe, saboda haka shauƙin haɗuwa da Allah sai ya kama shi, ya ji cewa wannan duniyar baya buƙatar ta, Ya gaji da ita, yanzu babu abin da yake buƙata sai haɗuwa da Ubangijinsa. To shine sai yayi wannan addu'ar, ya ce: Rabbi, ya Ubangiji, qad ataitani minal mulk, hakika ka bani minal mulki, daga mulki. Bai ce ataitani mulka ba, ce ataitani minal mulk, ka bani wani ɓangare, ka san mun wani abu, minal mulk, na daga mulki. Shi ɗan adam wani abu yake mallaka, ko mun ƙarfin mulkinsa sai dai ya mallaki wani abu, akwai abin da bai isa ya mallaka ba. Saboda haka, kad ataitani minal mulk, ka bani wani ɓangare na daga mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadis, ka kuma ilmantar da ni daga fassarar mafarkai. Ba wani mafarki da wani mutum zai yi face ka sanar da ni fassarar wannan mafarkin. Fadirar samawati wal ard, ya Allah, kai ne maƙagin sammai da ƙasai, kai ka ƙirƙire su ba tare da ka ga sample a wajen wani ba. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah, kai ne majibinci na fid dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Duk wannan kirarin da Annabi Yusuf yake yi da kuma i'tirafi da ni'ima ta Allah a gare shi, in ka duba akwai kalmomi a cikin wannan gwalagwalan kalmomin da muka ji, akwai gwalagwalan kalmomi waɗanda suke i'tirafi ne, ko in ce kirari ne ga Allah. Akwai kuma gwalagwalan kalmomi da ya furta waɗanda suke i'tirafi ne, tabbatar da ni'imar da Allah ya masa don nuna godiya. Domin in kai godiya kan abin da aka baka, wannan shi zai baka damar ka nemi daɗi. Shi yasa in ka zo wajen addu'a ake son i'tiraf bin ni'ima, kai wa Allah i'tirafi da ni'imomin da ya maka. Allah, ka mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza, dukkan yabo da godiya ya tabbata a gare ka, ina neman daɗi cikin taskar falalarka. Saboda haka ya ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah. To yanzu ne fa za a yi addu'a, tawaffani musliman. Roƙona, fatata shine tawaffani musliman, Allah ka cika mun, ka karɓi rayuwata musliman, ina musulmi, ka karɓe ni ina musulmi, wa alhiqini bis salihin, kuma ka riskar da ni da salihan bayi. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi a ƙarshen rayuwarsa, kuma ya wasiya bayansa a mai da shi, shi ma can inda iyayensa da kakanninsa suke, mai da shi biladu Kana'an, can Baitul Maqdis, wanda a nan ne kuma aka je aka binne shi. To saboda haka wannan addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi lalle ta ƙunshi abubuwa da yawa. Wannan addu'a kenan mafi tsada, cikawa a musulunci, kamar yadda Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku mutu sai kuna musulmi, in ji Allah. Haka kuma Allah ya faɗi a Suratul Bakara, a cikin wasiyoyin da Annabi Ibrahim da kuma Yaqub ya yi, ko wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allah astafa lakumud dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kar ku kuskura ku mutu face kuna musulmi. Wannan dama ita ce wasiyar uban Annabi Yusuf. Kuma kaga alamar kenan wasiyar ta yi tasiri. Yanzu shi Annabi Yusuf gashi yana cewa tawaffani musliman, Allah ka karɓe ni ina musulmi. Saboda arzikin musulunci babu wani arziki a duniya da ya kai shi, shine arziki mafi girma da Allah yake azurta bawa da shi. Wannan musuluncin shine arziki mafi girma. Musulunci kuma shine mutum ya shaida babu abin bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Duk wanda ya yarda da wannan shikenan ya zama musulmi, daga kowace irin kabila ya fito, daga kowane yanki ya fito na duniya, kuma ko da wane suna yake kiran kansa ko ya raɗa wa kansa ko aka raɗa masa, sunansa musulmi. In dai ya yadda babu abun bauta bisa gaskiya da cancanta sai Allah, ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, to shine musulmi. Shi ake cewa musulmi, ko menene yarensa, kuma ko daga wane yanki yake, kuma ko daga wace kabila yake.
Kuma kowane suna yake kiran kansa, ya kira kansa Sunni, ya kira kansa Shi'i, wannan dai musulunci dai, al-Islam dai huwa al-Islam. Musulunci dai sunansa musulunci, kuma wannan shine musulunci: yadda da Allah shi kadai ne abun bauta, yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne. Shin mujarradin yadda a zuciya zai sa mutum ya zama musulmi a wajen Allah, ko sai ya furta da baka? Ibn Hajar ya tattauna wannan matsalar bi ishab, ya tattauna ta ƙwarai, ya kawo maganganu sosai a kanta a cikin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, a farko, a mujalladin farko, wajen sharhin dogon hadisin nan, hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Hirakl. Ya kawo wannan matsalar ne akan shi Hirakl, Hirakl sarkin Rum, don maganganun Hirakl suna nuna lallai ya fahimci musulunci, wanda wannan ne ma ta sa Hirakl, kamar yadda ya zo cikin hadisin, ya tara asaƙifa, bishops, manya-manyan malaman Kiristoci, ya tara su, daga shi sai su. Ya ce abin da ya sa ya tara su a matsayinsu na masana, jagorori, malamai, saboda su tattauna wani al'amari ne mai girma. Wannan fa bayan Annabi ya aika mai da leta, ya aika mai da wasiƙa, yana kiransa cewa ya shigo musulunci. Ya ce me suke gani ne? Bayan dama duk ya faɗi maganganu, saboda abin ya dace da wani mafarki da ya yi. Ya kuma yi bincike-bincike, ya tabbatar cewa wannan shi ne aka yi maganarsa a cikin littattafan. Sai ya ce da su abin da ya sa ya tara su, su yi shawara, wannan guguwar da ta taso, yaya za su yi? Za su zauna su naɗa hannu ne su zama 'yan kallo, ko kuma su carab su shige cikin wannan al'amari? Za su bi manzon Allah ne ko kuma yaya? Faɗin wannan ke da wahala, wa'annan bishops da ya tara suka yi wani irin reaction, suka razana, suka firgita. Wani ta windo yake ma tsallakawa ya toshe kunnensa saboda kalmar ta yi girma. Wani ya riƙe ya toshe kunnensa, ya falfala a guje ta ƙofa, ya ce, "Kai, ku dawo, ku dawo, ku dawo, ku dawo, abin duk bai kai nan ba." Ya ce, "Testing ɗin ku dama na yi." Saboda da ya bar su suka watsan nan, to mulkinsa ya watse kenan. In suka je, kowa ya je ya faɗa cocinsa, ya faɗa cikin awam ɗinsa da jahilansa, kaga shi kenan, sai dai ya je ingizo su, a zo shi a mai kwab ɗaya, a ce ya canja addini. Sai saboda mulkinsa ya ce, "Kai, kai, kai, ku dawo, ni dama gwada ku nai." Suka ce, "Yawwa, yanzu muka ji magana. Kai, wannan abu ya yi muni, wannan abu ya yi girma." Ce, "Dama gwada ku ne na ga shin abin kuma abin ya an fara canja muku tunani ne ko yaya?" Suka ce, "Kai, wannan ina." Bayan wani lokaci ya daɗa tara su, ya gayyato wasu manya-manyan bishops ɗin daban, su ma ya daɗa zama da su, su ma irin abin da ya faru kenan, suka fantsama za su gudu, ya ce, "Kai, ku dawo." Suka dawo. Ya ce, "Dama duk wannan dogon bayanin da na muku, gwada ku na yi." Suka ce, "To, to, a mun ji magana, mun ji magana." Sau uku yana yi, wato yana latsa mutanensa, ko zai samu wata kafa, ko Allah zai sa su yi tunani, ko Allah zai sa su yi nazari. To bayan duk Ibn Hajar ya gama nakalto wannan, shine sai ya ce, to shi menene matsayinsa? Mutumin da a zuciyarsa ya yadda da Allah, ya gamsu da shi, ya yadda shi ne abin bauta, ya yadda Annabi Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, shin wannan zai zame masa tsira a lahira ko da bai furta da baka ba? Kamar yadda shi Hirakal ɗin duk alamu sun nuna ya yadda, amma shi sarki ne, shi shugaba ne, saboda ririta mulkinsa da tsumulmula sarautarsa sai ya kwammace ya zauna a haka. To wannan yadda tasa a zuciya za ta zame mai, za ta masa amfani a lahira ko ba za ta masa amfani ba? To wannan matsala ce ta malamai ta ilimi. Amma in an ce musulunci, wannan shine musulunci. Dan malamai suna da zance biyu akan wancan. Wasu suka ce a sosai ma kuwa, ƙwarai da gaske ma, ai dama wannan yadda ta zuci ita ake nema.
Ina jin kun gane, shi dama harshe ai dan aiken zuciya ne. Saboda haka yaddar a zuciya ta ake buƙata. Me yasa munafukai sun furta da bakin amma bai musu amfanin komai ba? Saboda yawan nan yaddar ta zuci ita ake buƙata. A zuciyar ba su yarda ba, shi yasa furucin bai canja komai ba, suna nan tatattun arna, tatattun kafirai. Ina jin kun fahimta. Saboda suna faɗi ne kawai da baki. Zalika bi annahum amanu summa kafaru fa tubi'a ala qulubihim fahum la yafqahun. Nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasul wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Ai lakazibuna fi qulubihim, ƙarya suke yi a zukatansu, amma da baki suna faɗi. Suka ce to ashe yaddar ake buƙata, wanda bai furta da baki ba amma a zuciyar ya yadda, ba abin da zai hade masa amfani. Ina jin kun ma'ana dai matsala ce wanda wannan ba mahallinta ba ne, amma abin da muke so mu fahimtar, musulunci shine yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Wanda yadda da wannan, to wannan shi ake kira musulmi. In ka cika akan wannan, ka rabauta. In ka haɗu da Allah kana kan wannan, ka tsira. Kuma wannan shine sunan da Allah ya raɗa mana, kuma shine sunan da ya kamata kowa ya buga ƙirji da shi. Amma yanzu a ƙarshen zamani mutane sun saki wannan sunan mafi kyau, mafi daɗi, mai asali wanda Allah ya naɗa mana. Huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha yakuna ar-rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada'a 'ala nas. Mutane sun saki wannan suna, sun raɗa wa kansu waɗansu sunaye da suke cika baki suna kuri da su. Sun fi son a jingina su da waɗannan sunayen sama da musulunci, wanda kuma wannan musulunci shine mafi daɗi. Duk wani suna da zaka kira kanka, kowane iri ne, sawa kanka kaza, kai ku ne jundullahi, ko ku ne shabul muhtar, ko ku ne ahalullahi, ko ku ne menene, kowane suna, kai ne waye, as-salafi, wane ne, kaza kaza, duk wani suna da zaka naɗa wa kanka, wallahi wannan sunan Islam ya fi shi kyau kuma ya fi shi daɗi. Saboda haka wannan sunan shi ya kamata kowa ya dinga jingina wa kansa, kuma shi ya kamata kowa yana alfahari da shi, domin magabata ba su da wani suna sai wannan. Annabi da sahabbai ba su da wani suna sai wannan. Shi yasa satin nan Recep Tayyip Erdogan ya yi wasu gwalagwalan kalmomi a wani taro na masu ruwa da tsaki a media. A yanzu babu wani abu da yake trending a duniya kamar sa, waɗannan kalmomin da ya yi cewa mu tsaya akan wannan sunan na musulunci. Ba mu da wani Islam mai suna sunna ko Islam mai suna Shi'a. Islam dinin wahid. Musulunci musulunci ne. In kai Shi'a ne, kai ɓangare ne na musulmi. In kai sunna ne, ɓangare ne na musulmi. Kar mu yadda waɗansu sunaye su zo su farraka mu. Wa inna hazihi ummatukum ummatan wahida, haka Allah ya ce. Me yasa aka kira mu da umma? Abinda yasa ake ce mana umma, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Me yasa ake ce mana umma? Ana ce mana umma, umma fa asalinta kamar wanda kuke uwa ɗaya, ba daga ummu ba ne? Kamar abna'u ummin wahid kenan, kamar ku ɗin nan ƴaƴa ne na uwa guda ɗaya. So da haka wannan al'ummar an kacancana ta da waɗansu sunaye ma anzalallahu biha min sultan, ko kuma waɗansu sunaye ne da aka yi amfani da su a waɗansu zamuna, a waɗansu lokuta, sakamakon waɗansu rigingimu da waɗansu fitintunu da suka auku a tsakanin al'ummar musulmi. A yau wannan rigingimun sun wuce, sun zama tarihi. Waɗanda suke da alaƙa da waɗannan rigingimun babu su, sun mutu, sun zama tarihi. To me yasa kuma mu za mu maƙalƙale da waɗannan sunayen wanda waɗannan rigingimun da fitintunun suka sa aka yi amfani da su, mu kuma a yau mu ɗauke su wani makami na faɗa da junanmu, na jifan junanmu, na rabuwa da junanmu? Duk yana wannan maganan ne cewa wannan al'ummar in ta tsaya a matsayin al'umma shine za ta yi nasara. Amma wallahi in ta sauka daga wannan layin, ta biye sunaye, ni kaza ne, da haka abin da ya samu wani ba nawa ba ne, kamar yadda yanzu ake gani, ai wannan rigima ne ta yan Shi'a, don haka wannan su ya shafa, kai sunni ne kai, don haka kai salafi ne, kai menene, kai bai shafe ka ba. Kamar yadda dai kuke ganin a Netanyahu masallaci kala kala ga sunan sun babbayyana, Mutum yana zaune a masallaci yana kira, yana goyon bayan Yahudawa, duk dai saboda waɗannan sunayen. Kuma wannan da kake ce masa kaza kaza ne, har kake ganin kai gwara ma ka je ka goyi kai. Akwai fa wani wawa ma da na gan shi yana zaune fa a majalisin tafsiri, wai cewa yana nuna ma wai ɗan Najeriya da ya goyi bayan Iran gwara ya goyi bayan Amerika, wai saboda wai Amerika wai tana taimakon mu. Sai ya ce wai taimakon da Amerika take mana, wai Iran ba ta mana, ko ba komai yanzu irin ayyukan da ake na ta'addanci, na kidnapping da sauransu, wai duk sanda aka yi Amerika tana fitowa ta yi Allah wadai, wai ta yi condemn. Ƙarya ma yake, yaushe ne suka yi? To wai saboda haka wai gwara su ko ba komai suna ɗan tausaya mana. Wannan fa malam a masallaci yake zaune, mutane yake kallo, mutanen ma dai laifin su ne. Allah Allah laifin su ne. Ai wannan iskancin bai kamata mu lalacewa mu ta kai haka ba. Allah bai kamata ba. Al'ummar musulmi a Ramadan ka zo kana musu wannan shekantakar da wannan shakiyancin, ai da ya kamata a yi masa jifan shedan. To zai zama izina da darasi, kuma wallahi za a kai wannan kadamin. Duk shedanin da wai zai ta fakewa shi dai san yake lalle ilalle sai dai in raba wannan al'umma, wallahi aikinsa ya jida. Kuma malam, abin da zai sa ka gane al'ummar musulmi babu abin da suke buƙata kamar tauhidul kalima, kamar tauhidul kalima, shine irin trending din da wannan maganganun na Erdogan suke. Duk inda ka buɗe su kake gani, duk inda ka shiga su kake gani a media. Ina muku magana a national, a international level, a mataki na duniya nake maka magana. Ka san mu nan galibi wannan da ake toyawa a duniyar musulunci mu galibi ba mu sani, ina jin kun gane. Amma wanda yake sanin wainar da ake toyawa a duniyar musulunci, ba wasu kalmomi da aka yi a tsakanin nan masu tsada kamar waɗannan maganganu. Bi gabbin nazar shi waye shi, amma dai kalmomin sun yi kyau, kalmomi ne masu tsada wanda suke nuna ya kamata wannan al'ummar ta watsar da waɗannan sunayen da ta naɗa wa kanta, wannan ya naɗa wa kansa, wancan ya naɗa wa kansa, a muna ta rigima da junanmu, maƙiyanmu kuma so suke su ga ƙarshen mu mu duka. Shine abin da maganganun shi ɗai Erdogan suke nunawa. To wannan kuma ita ce gaskiyar da muke ta gaya wa jama'a. Kuma wallahi wannan saƙon yana karɓuwa, al'umma tana gane shi, al'umma tana fahimtarsa fiye da duk yadda kake zato. Duk wanda zai zo ya ɓuya a bayan wata unsuriya, bayan kabilanci, ko ya zo ya ɓuya a bayan wato wani mazhabanci ko wani ma'ifiyanci ko ƙungiyanci, sai yake kawai ya farraka al'umma, wallahi wannan al'umma ta dawo daga rakiyarsa, dan ta gane su ne matsalarta. Su gama ingiza jama'a su rarraba kansu saboda biyan wata buƙatar su, saboda cimma wani muradinsu, su jefa al'ummar a cikin matsala wanda kuma in ta fada cikin matsala ita neme su ta rasa su. Sun riga sun gudu sun cika rigarsu da iska. To al'umma ta gaji, ta gaji, ba ta maraba da wannan. Da haka duk wanda yake wannan zaka ga bai da kasuwa a wajen al'umma, sai dai ya biya ma wasu iyayen gidansa buƙata wanda dama su suka saka shi. To saboda haka duk wanda zai yi wannan magana cewa wato lalle ya kamata wannan al'ummar ta sassauto daga gaba da junanta, wannan rarrabuwar da ƙiyayya da yi wa juna makirci da ƙulla wa juna kaidi, wannan duk lokaci yayi da za a zubar da shi, saboda al'umma ta ga uwar bari, al'umma ta ga uwar bari. Saboda haka babu abin da take buƙata kamar wannan. Muna roƙon Allah ya haɗa kan wannan al'umma, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kanta. Yace tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Na.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Zalika, Allah ya ce wannan min anba'il gaibi, ma'ana wannan labarin da muka baka shine zalika, ai zalikan naba, wannan labari da muka baka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min anba'il ghaib, yana daga labaru na gaibi, nuhihi ilaika, da muke wahayinsa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, da ɗai baka kasance tare da su ba, iz ajma'u amrahum, ma'ana baka wurin, baka tare da su ɗan uwan Annabi Yusuf, iz ajma'u amrahum, Lokacin da suka haɗa al'amarinsu waje guda, suka haɗa shawararsu waje guda, wa hum yamkurun, alhalin suna masu ƙulla makirci wa ɗan uwansu. A lokacin kai baka nan, ba a gaban ka waɗannan duk ya faru ba, labari ne na gaibi Allah maɗaukakin sarki ya maka hikayarsa, Allah maɗaukakin sarki ya sanar da kai, wanda wannan yake nuna cewa lalle kai ɗan aike ne na Allah, kai ma'aiki ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kissar ba a yankinka wannan abu ya faru ba, ba yadda za a yi ka san wannan in ba ta hanyar wahayi ba. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah ya ce, wa ma kunta tatlu min qablihi min kitab wala takhutuhu bi yaminika idhal lartaba al mubtilun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba a san shi da karatu ba. Shi manzo Allah ba mai yawace yawace ne na fatauci ba, da haka ba yadda za a yi ya san wannan in ba ta hanyar wahayi ba. Shine zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilaik wama kunta ladayhim iz ajma'u amrahum wa hum yamkurun wama aksarun nas. Allah madaukakin sarki ya ce mafi yawan mutane ba su zanto bi mu'minina muminai ba, walau harasta, ko da kuwa kayi kwaɗayin ka ga sun shiga imani din. Mafi yawan mutane ko da ka so musu su shiga imani, to ba masu yin imanin ba ne, ba masu ba da gaskiya ba ne. Saboda haka wato a wannan kissar a cikinta akwai bayanin gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle shi dan aike ne daga wajen Allah, domin wannan doguwar kissa da ya labarta wa mutane, ya karanta wa mutane a matsayinsa na wanda ba a san shi da karance-karancen littattafan waɗanda suka wuce gabaninsa ba, sannan kuma ba a san shi da yawace-yawace a duniya ba, ba inda zai samu wannan labarin in ba ta hanyar wahayi ba. Kuma ya kawo labarin da irin wannan yanayi ko da irin wannan salo mai kama zuciya, mai ɗaukar hankali, mai daɗi, in ba ta hanyar wahayi ba, ba yadda za a yi wannan. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya yafe mana.
Allah ya saka malam da alkhairi. Malam, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, mutum zai iya ƙona fallon Alƙur'ani a murhu?"
To, abin nan, falle na Alkur'ani wanda ya rididdige, babu laifi a yi ɗayan biyu: ko abin ne a rami, a tona rami abin ne, ko kuma a kunna masa wuta a kona shi. Wannan babu laifi kamar yadda malamai suka ce. Sai dai kuma kar a wajen ƙonawar wato a yi wani abu wanda yake na haɗa shi da wasu takardu ko a sa shi a cikin wani abu wanda bai dace ba wajen ƙona shi. Wato ƙonawar da ya zama da ladabi. Haka wajen binnewar, a samu waje wanda yake mai tsarki sai a binne, kar a samu waje wanda ko inda mutane suke fitsari ko wani waje na ƙazanta ko bola ko abin da ya kama da haka, wannan duka haramun ne. Na.
Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum. Tambaya da ce, malam, wani lokaci ne ya kamata mutum ya shiga itikafi, bayan magariba ne ko da asubahi?"
Ra'ayoyi ne guda biyu na malamai tsakanin waɗanda suke cewa wanda zai yi itikafi da asuba zai shiga, bayan ya yi sallar asuba shikenan sai ya shiga, wanda suke cewa da magariba. Amma zance mafi inganci shine da asuba.
Na'am.
Sannan fita kuma shine ma ya fi ma a mahimmanci. Fita, yaushe ake fita? An gane? Shin da zarar an labarin ganin wata ya tsaya shikenan an gama itikafi? Tunda dama kana itikafin ne saboda Ramadan, sai ka fita, ko kuma dai sai ka kwana kamar yadda da yawa suke yi, gari ya waye kuma daga nan ka ɗunguma ka tafi wajen idi, sannan daga idi sai ka koma gida? Ina jin an gane. To haka shi ma wasu malamai suka ce ai in ka tafi nan sai dai bayan idi, kayanka na idi sai a kai maka su can mu'takaf ɗinka inda kake itikafin, a nan za ka sa su sai ka wuce wajen idi, bayan idi sai ka dawo. Suka ce a'a, ai tun da labarin wata ya zo ba ma'anar kwanan da za ka yi a masallaci, sai ka koma gida. Wannan kuma shi fi inganci. Wannan kaga zai ma taimake ka kai ma ka yi shiri yadda ya kamata a cikin tsanaki Ka wuce wajen, ka tafi masallacin idi daga gidanka. Wannan ya fi akan a ce a masallaci za ka ci gaba da zama. Wallahu alam.
Na'am. Sai a mabukata addu'o'i. Yau addu'o'i masu tsada ne, malam.
Na'am.
A wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Da Allah malam, ga 2,000 a sa asusun marayu. Ina so a sa ni a addu'a, Allah ya bani jari. Na yi kanta a shago kuma ba jari. Da Allah malam a yi min addu'a na musamman." Da dubu
To Allah madaukakin sarki ya kawo jari, ya ba da yadda za a yi.
Na'am. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, ina so ka sani cikin addu'arka. Allah ya bani mata ta gari mai addini, domin ina cikin jarrabawa sosai na neman matar aure." Amma wannan free ne, dan agaji ne kuma.
Shi a wannan wasa yake, ka ƙyale shi. Ai tunda aka ce dan agajin amma ba namu ba ko? A kai wannan, to wannan sabon dan agaji ne, ina ga form ya cika tukunna. Tunda dama yanzu kun san ana ta cika form ai, to wannan form ya cika. Bai riga ya zama tabbataccen dan agaji ba, amma mu a Muslim Umma a mana maganar mata.
A wannan ta ce, "Assalamu alaikum, malam, ina so a sa ni cikin addu'a, Allah ya sa ƙaunar aure na a zuciyar mahaifiyar mijin da zan aura." Ta ba da 2,000, ta ce Allah ya sa ƙaunar aurenta a zuciyar mahaifiyar mijin da za ta
Amin. Gaskiya ne, ayin ba haka ba za ki zauna lafiya ba. Zaman uwar miji ba ta son ki, ai wai ba za ki zauna lafiya ba. Yanzu mata da yawa da suke cikin matsala a gidajensu, ai kaga uwayen miji ne ba su san su. In uwar miji ba ta son ki, to an samu damuwa.
Gaskiya ne.
Ko ƴan uwan miji ne duk ya haɗa su, wani lokacin ma fitinar a gindin su take. Ƴan uwan miji mata, ƴan uwan miji mata, idan ba su ƙaunar ki, to sai sun san yadda za su yi su haɗa rigima tsakaninki da mahaifiyarsu, sirkarki kenan. Su ne duk abin da aka yi, an saya miki abin 5,000, sai su je su ce na 50,000 aka saya miki. Ta riƙa jin cewa su ta nuna mata cewa fa kin fita matsayi yanzu a wajensa. Kun gane ai? Shikenan sai ta mai da ke kishiyarta, ta koma rigima da ke. To daga wannan ya faru kuma, to an riga an samu damuwa. Kin shiga cikin damuwa, kin shiga cikin baƙin ciki. Yasa yanzu da yawa rigimar sirkai, uwayen miji da matar miji, kai, wannan rigimar ta wuce diyan da kake tunani. Kuma ni a iya fahimta ta, to a arewacin Najeriya wannan fitinar, wato Allah kaɗai shi zai gyara ta, amma wallahi ta wuce yadda ake nazari, yadda ake tunani. Yanzu da yawa habaice habaice da ake a status, kasan su mata sun mai da status kawai dandali ne na zagin kasuwa. To zaka ga duk yana da alaka da wannan, kuma ba daidai ba ne, saboda kullum ina faɗin ce ni mata, ni ban taɓa ganin mutane irinsu ba. Wato san zuciyar mata, malam, ya wuce tunanin mutum. Mata, hukuncin da suke yi ma kansu na adalci, in abun su ya shafa, da haka suke ma wasu, da rigingimu da yawa a tsakanin mata da ya kau, rigingimu da yawa da sun kau. To amma matsalar ita, in abin ita ya shafa, in yatta za a kai gidan wani, to tana son duk danginsa su so ‘yar tata, su ƙaunace ta, su mata kara. Ita kuma fa an ɗauko ‘yar wasu an kawo nata gidan, ita kuma tana nan tana ta mata kutun gwila, tana hantararta. Haka mata suke, ko ba haka ba ne? Yayanta zai yi aure, ita ce zabiya, ita ce a gaba, taru ma na kayan ma ita take tarawa, su ne yan kaiwa akwati, ko ba haka ba ne? Ana yi ana wani firirita, ana wani zakalkalewa, a daidai lokacin da take supporting yayan ta ya kara aure, kar ya zauna ya kare a gindin mace ɗaya. Ita kuma nata mijin kuma ta zo ta kafa ta tsare nan, kuma bai isa ba. Kuma idan wata 'yar uwarsa ta goyi bayan ya ƙara aure, ta zama munafuka, ita ce 'yar adawarta.
Don Allah, akwai rashin adalcin da ya kai wannan? To haka mata suke. In ‘yarta za a wanke a kai wani gida, shikenan, to tana so a riƙe mata ita amana, sirkarta ta riƙe ta amana, ta mai da ita ‘yarta. Ita kuma in aka kawo mata nata ɗan ya ɗauko, ita kuma ba za ta yi wannan abin da take son a mata a can ba. Ko ba haka ba ne? Idan ƙanwarta za a ɗauka a kai gidan wata, to tana jin cewa wannan mijin ya kyauta, bai tsaya ya tare a gindin mace ɗaya ba, ya cika namiji, ya amsa sunansa, ya kara aure. Ai shi ai aure ba faɗa ba ne, ai aure alheri ne, duk a bakinta za a ji wannan. Amma fa idan nata mijin ne kuma, to nan kuma a tatan ba zai yiwu ba. To wannan tufka da warwarar ta yi yawa a tsakankanin mata, wanda inda a ce za su yi adalci, ke da ake rigimar yarki ta tafi gidan wani, to ke kuma bai kamata a ji ana rigima da ke saboda yar wasu za ta zo naki gidan ba. Amma duk mata in abin ya zo kansu, to a'a, ba isa ba. In kuma abin nan a wani waje ne, shikenan ya ga wannan mawkifin da anan suke tabbatar da shi, anan kuma suna rigima da shi, kuma duka nafsu abu guda ne, anan sun yarda da shi, a can kuma ba su yarda da shi ba. To saboda haka shi yasa al'amura waɗanda suka shafi rigimar sirikai da sirikansu, wato uwayen miji da kuma matar miji, wallahi wannan rigimar ta wuce duk tunanin mutum. Kuma da yawa 'yan uwan miji, musamman mata, galibi su suka fi haɗawa. Allah ya kyauta. Saboda haka wannan ta yi kyan kai, ta yi kyan kai, kuma ta yi tunani da ta nemi wannan addu'a. Allah ya sa Allah ya biya mata bukatarta.
Wannan mata rubuto kan ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya, ta ba da 1,500 ga maki.
To Allah ya saka mata da alheri.
Wannan ya ba da 1,000, shi ma ana bin shi bashi, ya ce Allah ya hore mishi yadda zai biya.
Amin, Allah warware masa.
Ya ce a suna sa gidauniyar marayu. Wannan kuma shi ma ita ma addu'a ta yi akan sana'anta da kuma zaman lafiya a gidan mijinta, ta ce tana roƙon addu'a, ta ba da 500. Sai wannan kuma ta ce yaranta a sa a musu addu'a, Allah ya sa su zama masu dogaro da kansu.
Na'am.
Wannan kuma ya ce a taimake shi da addu'a, ana bin shi bashi tsawon shekaru ya kasa biya, kuma yana so Allah ya tsayar mashi da sana'a guda ɗaya.
Na'am.
Wannan ma ta ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Ga wannan 500 a sa a gidauniyar marayu, a sa mahaifina a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, da kuma ƙanwata, Allah ya ba su ikon cin jarabawa da suke ciki ita da mijinta."
Amin, amin.
Sai a kamar yadda muka sanar, muka ba da fom na masu ɗaukar nauyin marayu, akwai wasu bayan Allah da suka ɗauki nauyi kamar haka: wani ya ɗauki nauyin mutum ɗaya, wani mutum biyu, wata mutum huɗu, wani mutum ɗaya. Jimillar mutum takwas.
Na'am. Allah madaukakin sarki duka ya saka musu da alheri. Akwai sanarwa mai muhimmanci a wato daga Muslim Umma, wanda na so ne bayani na sha'awa, kuma yanzu aka tuna mu. Akwai form na ta'awun wanda Muslim Umma ta tsara shi, wani tsari ne na gidauniya, Muslim Umma Association for Da'awa and Humanitarian Activities. An gina Muslim Umma kan manya-manyan manufofi guda uku. Na farkon su shine da'awa, na biyunsu shine taimakon arami. Arami su ne widows, matan da aka basu da marayu. Mun lura cewa da yawa daga waɗannan matan suna shiga yanayin kakanakayi a cikin societies. Da yawa daga cikinsu ma sukan fadawa cikin mummunar rayuwa sakamakon ƙarancin taimako. Saboda haka yana cikin manufofin Muslim Umma taimaka ma irin waɗannan mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "As-sa'i alal armalati wal miskin kal mujahidi fi sabilillah."
Mutumin da yake ƙoƙarin ya ga ya taimaki irin waɗannan matan kamar mai jihadi ne na ɗaukaka addinin Allah, kamar wanda ya fita jihadi ne na musulunci matsayinsa. Na uku daga cikin manufofin da aka yi wa Muslim Umma rijista a kansu, akwai kuma taimakon waɗanda suka musulunta. Mun yi la'akari cewa da yawa waɗanda suka musulunta sukan tagayyara sakamakon ƙarancin tallafawa ko taimako. Kan waɗannan abubuwan guda uku aka gina Muslim Umma. Ita da'awa, wanda ita ce manufa ta farko, da'awar da muka fi ba wa ƙarfi ita ce da'awar ƙauyuka. Sai kuma waɗannan ayyukan guda biyu, taimakon su waɗannan zawarawan wanda suke da marayu a ƙarƙashinsu, da kuma taimakon waɗanda suka musulunta. Wannan su ne manufofin Muslim Umma. Kuma kamar yadda muka faɗi tun a farko cewa waɗannan manufofin manufofi ne masu tsada kuma suna buƙatar mazajen kuɗaɗe. Shi yasa ma muka ce abin da zai yiwu a matakin farko shi za mu iya, wanda ba zai yiwu ba za mu jinkirta shi har zuwa lokacin da Allah zai kawo yanayi da damar da zai yiwu sai a fara aiwatar da shi. Domin ba san muke wai muka fara abin ya zama na yayi kamar yadda ake gani, kawai a ɗan yi na wani lokaci zuwa wani lokaci shikenan association ɗin ya wargaje ya zama tarihi. Mu ba irin wannan za mu ba. Wannan abu ne muke so mu kafa shi, a mu yi iya abin da za mu yi bayan mu, bayan ba ma nan 'ya'yanmu su ɗora. Wannan ita ce manufar mu, kuma izinin tabaraka wa ta'ala ko bayan mu 'ya'yanmu za su ɗora daga inda muka tsaya. To saboda haka waɗannan manufofi ne masu kyau wanda ko shakka babu wani abu ne ko ta hanya ce ta samun aljanna. Don haka aka fitar da wannan tsarin na waɗanda duk suke da sha'awa na irin waɗannan manufofin, to ana neman mutanen da za su gamsu su yadda za su ba da gudumawa a kan wannan. Saboda haka ana neman adadin mutane wanda mutum zai ɗau alkawarin zai na ba da 200 kullum, amma wajen ba da 200 nan ya rage nasa, ko dai kullum ɗin ya bayar ko ya haɗa na adadin wasu kwanaki ya bayar, yadda dai ya fi masa sauƙi. Amma dai alkawari ne ya ɗaukar wa Allah, ya ji ya gani cewa zai ba da wannan 200, ta yadda ko mutuwa ya yi to sai mun lissafa adadin kwanakin da bai biya ba, mun je an biya mu cikin abin da ya bari na gado. Wannan shi ne gaskiya. In ka ɗau irin wannan alkawarin to ka cika. To aka ba da shawara a da farko iya 200 ne aka ce, baya wasu yan uwa Allah ya saka musu da alkhairi suka ce kar a haramta wa wanda suke da dama ƙasa da haka, ko wanda ba zai iya 200 ba amma zai iya yin naira 100. Saboda haka wanda zai iya wannan ya, wanda zai iya wannan ya ba da wannan dama. Za ka iya ba da fiye da haka, wannan ruwan, amma dai wanda zai shiga ɗayan biyun nan ne muke son ya ci ya gani. 200 ta zama kamar ba kuɗi ba ce a yau kamar yadda muka sani. Ko masu shan taba suna iya shan wannan yana in
A na kashe.
Ko da masu shan taba za ka ga inda mashayin ne yana shan fiye da na 200 a rana, balle kuma masu harkar data, balle kuma 'yan ƙwaya su kan wannan ba magana. Allah kaɗai ya san ta nawa suke iya sha. Saboda haka wani kuɗi ne wanda ba zai canja komai a cikin rayuwarka ba, ba zai hana komai ba, amma kuma kana iya sayan aljanna da shi. Saboda haka duk wanda suka ji suka gani, form ya riga ya zama jahiz, shine nan ma jawar kawo yake ya kawo ya mika mun yake gabana. Duk wanda yake sha'awar ya shiga wannan, an riga an buɗe ƙofa, form yana ready, zai iya cikawa. Kuma a sani shi wannan tsarin duk da taimakon addini a lokaci guda kuma kamar wani abu ne wanda yake ta'amin, ya yi kama da wani abu da ake ce mai ta'aminu ta'awuni, wato ta'aminu ta'awuni kamar cooperation insurance. To ya yi kama da wannan. Yanzu wanda ya riga ya cika wannan form, wanda ya tabbata cewa lalle shi memba ne a cikin Muslim Umma. Kuma kamar yadda Allah ya faɗi a rabon gado, aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafa, cewa 'Yan uwa da dangi, ba ka san wane ne zai amfana da kai ba. Mai yiwuwa ma ka zama kila ita wannan tsarin gidauniyar, kila kai din kai za ka fi cin moriyarta, domin duk waɗanda suke membobi ne sun cika fom kuma suna ba da wannan gudumawar, to su ma Muslim Umma ba za ta taɓa mantawa da su ba har abada. La kaddar Allah, ba a fata, amma dai da a ce misali za a samu iyalai guda biyu, wannan armala ce, bazawara ce da take da marayu, misali nake ba ku. Mijinta ya taɓa zama memba misali na Muslim Umma, wanda ya cika wannan form ɗin. Ga wata kuma wadda armala ce ita ma, amma kuma mijinta da ya mutu misali bai taɓa zama memba na Muslim Umma ba, kuma bakan ɗin da ake da shi guda ɗaya ne. Alal misali kenan za a ba da taimako. Ita wannan wanda mijinta ya taɓa zama memba a Muslim Umma, wajibin Muslim Umma ne ta gabatar da ita saboda alkhairin wancan mijin nata. Kuma wannan koyi muka yi da manzo Allah. Manzo Allah ma haka ne. Shi yasa hatta sahabbai matsayin su ba ɗaya ba ne. Waɗanda suke su ne badariyun, ahlu bai'atil Aqaba da sauransu, wanda gudumawar da suka bayar ta musamman ne. Ai Allah ma a Qur'ani ya da bambance: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, amma kullu wa'ada Allahu al-husna. Kowane musulmi muna san sa, muna mai fatan alheri, kuma mun samu damar mu taimake shi, daga kowace ƙungiya yake, daga kowace mazhaba yake, daga kowace aqida yake, za mu taimake shi. Amma musulmin da ya zama memba har yake ba da gudumawa, wannan kuma yana da wata khasiya, yana da wata miza ta musamman akan waninsa. Ina jin an fahimta. Saboda haka wannan shine, wannan duka yana cikin babin yi wa kai, kamar yadda kuma jiya na yi tsokar na ja hankali. Wanda zai cika ne, to wannan ya ci, ya san ya sani, mu ba yayi ba ne. Wallahi in ka shiga ka shiga, in ka shiga ka shiga. Ko mutuwa kai, akwai adadin wasu kwanaki da baka biya ba, to sai an biya. In ka shiga ka shiga. Kuma wanda aka saka akan wannan abun dama yan naci ba za su barka ba. Su shi ma jewa din ne muka saka akan abin wanda in ka riga ka cika, su biyun ba za ka ce ga wanda ya fi wani naci ba, da shi da Sadiq Abdulsalam. To saboda haka duk wanda zai cika kare ɗauka wani abu ne na sha'awa irin wanda ka saba gani a wasu organizations ko kuma a wasu associations, a ɗan yi shi na watanni ko na shekara, shikenan daga baya ka zo ka tubule ko ka bijire, shikenan ka watsar da abu, kila organization din ma ya watse ko ya kam. Wallahi mu ba haka ba, wallahi mu ba haka ba. Saboda haka in ka riga ka cika, kawai ka cika. In ka cika ka cika. Wannan shi ne. Allah ya taimake mu duk ƙwarai da gaske. Kuma an dai ji bayanin form yana ready, wanda yake buƙata ne.
Kuma wanda ya ɗauki naira 100 100 a shekara zai jimillan kuɗin shi 33,100, 36,300.
A shekara.
A shekara. Wanda ya ɗauki 200 kuma zai ba da kuɗi a jimillan kuɗin shi 73,000. Wannan shi ne a taƙaice. Sai a cikin ci gaba da gidauniyar kai ziyara gidan fursuna, yau ma an samu taimako daga ɓangaren mata na magi da shuga har da ma da garin kwaki.
Masha Allah, Allah saka musu da alheri. To.
Maza masu bayar.
Kaji kaji wani, amma na matan da yawa.
Sun samu Sun ba da 13,000 da wani abu.
Na?
A mazan an samu dubu goma sha uku.
Maza sun tara dubu sha uku.
Da yake kuɗin ma yana da
Eh,
Na yau kenan ko?
Ne na yau.
Na yau.
Eh, balance ɗin yana wajen Abdurrahim gaba ɗaya.
To Allah saka musu, Allah saka musu da alheri. Dukkan masu taimakawa da agazawa, Allah saka musu da alheri. Waɗanda ba su gajiyawa, ba sa kasa a gwiwa, Allah taimake su, Allah saka
A cikin kurame ma wata ta kawo lemo a malam da majiwa da mene da wake ko? Lemo da wake da me? To. Kawo magi na kusa.
To Allah saka mata da alheri, Allah saka mata da alheri, Allah sanya mata a mizani, Allah taimake mu da taimakonsa, Allah ya rufa mana asiri da falalarsa, Allah ya datar da mu duniya da lahira. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi husna wa sifatihi ula ya zama da wannan ƙasar lafiya. Duk wata barazana da muke gani, abubuwa masu daga hankali da suke da alaka da tsaro, Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen su. Yadda gabar kullum take ƙara ruɗewa, tana ƙara rikicewa, muna roƙon Allah ba dan halin mu bai kawo mana sauƙi. Kuma hakika yanayin da muke ciki a wannan ƙasa fa ba abin da ya rage mana sai addu'a, saboda ƙasa ce wanda ta haɗa abu da yawa, makirci ya yi yawa, an mai da sha'anin tsaro ya koma siyasa. Ku duba a kwanakin baya irin abubuwan da aka yi ta yi a ƙasar nan, aka mai da wasu mutane suna kan wasu mukamai, aka mai da su su ne matsalar tsaro a ƙasar nan. Don haka cire su da raba su da mukamansu shi kaɗai zai sa a zauna lafiya. Duk harin da aka kai, duk wani abu da ya faru, sai an kafe hotonsu, an tsitsine musu, an yi ta kiraye-kiraye cewa a tsige su, a sauke su, a yi kaza, a yi kaza. Hankalin mutane bai kwanta ba har sai da aka sauya wasu daga cikinsu. Yanzu daga cikin waɗanda aka yi ta wannan kiraye-kirayen a sauya su akwai shugaban kwamitin tsaro na Senate. Aka mayar shi ne ma babban matsalar tsaron, aka cire shi. Duk waɗanda suke kakkaɓe hoton nan nasa yanzu da yawansu ma an ka tambaye su waye a gurbin su, wallahi ba su sani ba. Saboda mu dama 'yan arewa haka muke gane, sai mu saka hassada, sai mu saka siyasa a cikin abin da ya shafi tsaro, mu mai da wani mu nuna shi ne kawai matsalar, in aka cire shi shi kenan. To yau gashi baya nan, kuma duk abubuwan da ake babu abin da aka daina. To kaga inda a ce ƙasar da al'ummar ake yi wa, da ya kamata ne yanzu su ma sai ana kafe su. Yadda aka kunno wa Badaru, duk abin da aka yi sai an kafa hotonsa, sai an tsitsine masa, sai an yi kaza, aka zo aka cire shi, aka kawo wani gurbinsa aka saka. Yanzu shi wannan da aka sa shi a gurbinsa, taɓarɓarewar da abubuwa suke yi sun fi na lokacin Badaru. Amma wa yake kafe shi?
Ba a san shi ba ma.
Wa yake kafe shi ya yi magana a kansa? Wato a nan za ka gane munafurci da makircin mu. Mu dama da haka aka kai mu ƙasa. A maimakon mutum yana riƙe da wannan ɗin mu masa fatar alheri, mu karfafe shi ko mu taya shi da, sai a sako wata siyasa, wasu 'yan siyasa a ƙarƙashin ƙasa sai su hayi wasu su dinga ɗaukar nauyinsu, a nuna shi ne matsala. Saboda haka sauya shi ko kawar da shi shine matsala. Da yawa waɗanda suke iya ba da shawara, ai ka san ka samu damar ba da shawara ma wani abu. Saboda me? Saboda wanda yake kan wurin kana da wata alaƙa da shi, kana da wani kusanci da shi. Na rantse da Allah, billahi la ilaha illa huwa, da yawa waɗanda suke iya buga waya su ba da shawara a lokacin da Badaru ne yake kan kujerar, wanda suke iya buga waya su ba da shawara lokacin da Shehu Buban ne yake kan kujerar, wallahi tallahi yanzu ko shawara ba su isa su bayar ba. Kuma a iya briefing ɗinsu ga matakan da ake ɗauka, ana yin kaza, ana yin kaza. Mu dai ta ɓangaren mu muna iya abin da za mu iya, sai dai abu da addu'a. Yanzu wannan briefing ɗin ma ƙaryar ka ta yi ƙarya, ka yi kaɗan, ba ka kai a maka ba. To gaba ta kai mu ko baya? Kuma wannan yanzu wanda suke kai yanzu, wani ya je ya saka hoton nasu ya ce zai yi musu wargi mana ya ga abin da za su masa. Amma wa'ancan za a musu kuma su ɗauke kai su kawar da kai, su ɗauke kai su kawar da kai. Su buƙatar su a samu gyara a tsaron, ba wasu koma suna ta cutar da 'yan uwansu ba. Amma wallahi wa'ancan duk wanda ya kuskura, duk wanda ya kuskura ya musu wani wargi, wallahi zai raina kansa. Ai su ma sun sani, shi yasa ba su yi. To haka al'umma mu take. Saboda haka wannan abun takaici ne. Duk wannan abun da yake nunawa, wato babu abun da mu ya kamace mu illa mu ta addu'a. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin na tsaro a ƙasar nan. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da mu lafiya. Duk waɗanda suke kulla makirci, duk waɗanda suke kulla kutun gwila don su hana wannan al'ummar zaman lafiya, Allah ya kawo ƙarshen su. A duk inda suke, Allah ya tona musu asiri, Allah ya wargaza su, Allah ya tarwatsa su. Wannan ita ce addu'ar da muke yi a kullum. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya zaunar da al'ummar mu lafiya. Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya rufa mana asiri da falalarsa, Allah ya sada mu da dukkan alheri, Allah ya tsare mu dukkan sharri. Dukkan waɗanda suka rubuto.
Suna neman addu'o'i, Allah ya biya mana bukatun mu baki ɗaya. Allah ya biya wa kowa bukatarsa. Allah ya yaye mana dukkan damuwoyin mu. Allah ya yaye mana dukkan damuwoyin mu. Duk wanda suke cikin jarrabawa ko suke cikin yanayi na kunci, muna roƙon Allah da sunayensa mafiya kyau da sifofinsa na kamala, albarkar waɗannan kwanaki masu falala masu albarka, Allah Maɗaukakin sarki ya kwarage mana damuwoyinmu, Allah ya yaye mana matsalolinmu, Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya ja kwananmu akan ɗa'arsa, Allah ya ja kwananmu akan ɗa'arsa, Allah ya ba mu lafiya, ya ja kwananmu akan ɗa'arsa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.